A shirin Matasa a 360 za mu tattauna da matashi na musamman wanda ya kware a fannoni daban-daban, inda muka samu muka zauna muka tattauna akan muhimmin batun da ya shafi matasa da ma dai sauran al'umma.
Kuma gaba gaba dai za mu kuma je dandalin nishaɗi inda muka tattauna da shahararren mawaƙin nan, wato Ahmad M Sadiq. Kuma hirar tamu ta yi daɗi sosai, amma dai masu kallo.
Inda ka gwangwaje kenan.
A na cashe.
Daga nan kuma za mu kawo muku fanninmu da kundin rayuwar matasa, inda muke hasko muku matasa waɗanda suka yi fice, waɗanda suke da basara, suka ƙware kuma a fannoni daban-daban, domin masu gina matasa na gida su gani kuma su yi koyi da su.
Da kuma sauran abubuwan da muka saba kawo muku a cikin shirin namu na Matasa a 360.
Barkanmu masu kallon mu, muna kuma farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Matasa Na zaci ko zaka ce.
A 360. A'a, 760 a 360.
Tare da ni Hafsat Usman da kuma Na'am.
Abdulhamid Suleiman.
To yanzu kuma za mu kasance da ku a dandalin matasa, inda muka yi hirar da matashin da ya fice a fannoni daban-daban.
Wato matasa mu kenan.
Akai kenan ko.
A ya gaskiya ni matashi ne.
Mun tattauna da shi akan batu mai matuƙar mahimmanci wanda ya shafi rayuwar matasa da kuma ma dai sauran al'umma, wato soyayya, inda Istal ya fi Eh.
Kwari ba? To ake soyayya ita ce a yi danƙon zumunci. Ko baki sani ba?
Haba dai.
Yi mana.
Da kuma dai abubuwan da suka kunsa irin su yaudara da sauransu inda ka saba.
A'a, ka to babu ruwa na nan. Babu ruwa na nan.
To masu kallon mu, ku biyo mu ku ga yadda za su kasance a dandalin matasa tare da Kabiru Bahaushe. To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a dandalin matasa na wannan mako, inda nake tare da Kabiru Sa'id Bahaushe, matashin da ya tattaki tun daga jihar Katsina don kasancewa da mu a dandalin matasa na yau. Barka da zuwa ba.
Jama'a, assalamu alaikum.
To barka da zuwa, kasancewar ka ƙwararren matashi a fanni na abubuwan da suka shafi matasa daban-daban, shi sa muka kira ka don ka taya mu warware zare da abawata a makonmu na yau.
Barka ka dai.
Za mu taɓo fannin soyayyar matasa.
Na gode.
Wannan kalma abu ce ta ƙunshi abubuwa daban-daban, kuma matasa da dama sun fahimce ta ta fanni daban-daban. To daga bakinka za mu so mu ji ka ƙara mana haske game da wannan batu.
To, uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Batun da ke akwai shine wani lokaci idan za a yi ma'anar so, za a kwashe kamar wata 5 kenan ana muhawara, a cika baƙaƙe da fararen littattafai a ta magana.
Na'am.
So ba zan so in tsawaita ba, kawai dai wani alaƙa ce wadda take shiga tsakanin mace da namiji bisa amincewa daga cikin zuciya. Wannan ita ce ma'ana a taƙaice, amma sauran ma'anoni irin su Farfesa Bello Sa'id da mabambantan mutane sun ba da, so ni ban yarda da su ba, kuma akwai muhawara mai girma.
A taƙaice kenan. Na'am.
Kin san al'amarin suna da wuya. Yanzu muhawarar farko da ke akwai shine ma ina son yake, wani ya ce a kwalwa, saboda Turawa sun yadda akwai bambanci tsakanin mind da heart, wani ya ce a zuciya, mu kuma Hausa mu ce a cikin jini.
Lalle wannan fanni ne ma musamman ma na kanshi da kanshi.
Yawa, ko kuma wani ya kaga ya riƙe zuciyar shi yayi haka ya ce soyayya ta kama shi.
Na'am.
Kin ga kila wannan dogon muhawara ne.
To babu zahiri, ba a san ainihin inda. Na'am.
Yawa, amma dai yanzu babban kalubalen da matasa suke fuskanta, za ki ga soyayya ta kasu kashi uku musamman. Akwai wadda ake yi a social media, wato kafafen sadarwar zamani, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da sauransu. Akwai wadda kuma ta waya kawai ake yi, wani kawai ta waya ya son ya yi soyayya ko kuma haka yanayin shi yake. Akwai kuma wadda shi ta hanya zai ta ce ma mata ko budurwa za ta ce ma saurayi abokinta ne, shine friend din. Kin ga shi ma wani nau'i ne soyayya ne mai zaman kanshi.
Na'am.
Sai kuma irin yadda aka saba yau da gobe, ka je ka samu mace kana son ta, ka je gidansu ko ta je ta ce tana son ka, ku ci gaba da mu'amala normally dai. To Allah kaɗai zai iya gane gaskiya a cikin irin wannan.
Na'am.
So matakin da ni nake kallo yanzu a wannan zamanin kuma ƙalubalen da ke zama cikin matasa shine ya ma kamar rabon matsayi da ake yi ma a cikin soyayya. Za ki ga akwai ƙalubale na sanin ma ya ma soyayya take, ya kuma ake raba matsayin, ya kuma bayanin ta yake fita. Misali, za ki ga a ƙaramin matsayi na ana so ina so, za ki ga gasa ta fi yawa. Misali, abin da ya sa na ce ƙaramin matsayi, idan kana da wanda kake so ko kina da wanda kike so, za ki ga ana ta ƙoƙarin yin competition ne, ya za a soyayya ta yi girma har ka samu matsayin da kake so ka samu a cikin wannan soyayya ga wanda kake so kenan.
Ga wanda kake so ɗin kenan. Na'am.
Amma a kuma babban matsayi, To shine idan matsayin ya kai, soyayya ta kai ana yin ta, to ana son a ga kuma ya za a riƙe soyayya ta ci gaba da gudana bisa yadda kai kake son ta. Misali, akwai wanda ake so. Za ki ga mutane da yawa, ba kowa ke da masoyi guda ɗaya ba a wannan zamanin. A ce akwai amana, akwai yadda ka riƙe budurwarka ɗaya, in ta riƙe saurayinta, za ki gaskiya akwai wuya sai a ce wai gida biyu ko
To me ya kawo wannan yanayi? Ba baya yiwuwa ne ko kuma a matasan ne haka?
Eh, na ɗaya kawai yanayin rayuwa ne ya zama haka. Amma na biyu akwai masu ƙoƙarin kamantawa. Na uku kuma akwai wani kutse na hali da yake bambanci tsakanin rayuwa. Misali kawai wannan zai ɗan ce bai son ka ko kuma ya ma abu mara daɗi, sai ka ga to bari ka ɗan huce a wajen wancan. Abubuwa dai suna nan da yawa jingim.
Wato yanzu dai yanda za a ce saurayi ɗaya yana da budurwa uku, huɗu, ce mun kake kenan yanzu wannan yanayi ne ya kawo ko kuma a'a akwai dai wani abu a ƙasa?
Yanayi ne ya kawo. Amma yanzu kasawa da zan maki shine zaki iya cewa to wannan yaudara ne ko wannan soyayya ne ko kuma ga dalilin da yasa suke yin haka.
Yauwa, bar kamun ma mu kai ga yaudarar.
Mm.
Zaka ga matashi, ni a nawa fahimtar kenan, duk abin da zaka ya kamata a ce akwai tushe, akwai kuma niyyan da ka ɗora akan abu. Shin kuma matasanmu na yanzu ba sa ɗaukan wannan niyyan ne ko kuma a'a za a yi ne kawai don a yi dai gaba ɗaya?
Na ji daɗin tambayar da kika yi man, shi yasa na ce miki wato su matasa mafi yawanci suna ɗaukar soyayya ne matsayin wani jigo na rayuwarsu.
Mm.
Don haka wani bai ma san yaushe yake shiga soyayya ba, bai san yaushe yake farawa ba, bai san ma ya ake yin ta ba, akwai niyyan ma ko babu niyya, wani ire-iren soyayya ma ke akwai bai sani ba.
Mm.
Kin ga can ba laifin shi ba ne ba.
Mm.
Haka ya tashi ya ga a cikin fina-finai, a cikin littattafai kawai ana soyayya. Don haka shi ba damuwar shi ba ya ga in zai yi soyayya ta ya zai gina ta. Sai can daga baya ne bayan son ya kama shi ya daɗe sai ya riƙa tunanin to ai ko zan iya yin aure. Kila bai da sana'a, kin ga wani sabon ƙalubale ne. Ko kuma ya ce zan iya aure, kila ma ya so da ta yi shi shekaru, kin ga bai sani ba. To za ki ga kowa daga ƙasa zuwa sama ta nan ne za ka gane ya kamata soyayya ka ta riƙa tafiya. Ya kamata ka ganewa. Za ki ga lokacin da kake ɗan shekara 18 soyayya ka za ta sha bamban da kana ɗan shekara 25. Can tunanin da kake yi a kawai ni ma ya kamata in samu budurwa.
Ai yanzu har da shekara 11 duk sai ka ji an ce duk soyayya ake yi.
Sai ki gani kowa ɗan yaro ɗan ƙarami ya ce soyayya. To kin ga nan babu magana niyya ba za ta shigo a nan ciki ba. Amma gaskiyar magana shine akwai matakai da yawa ko matsayi wanda dole zai yi wuya a irin wannan zamanin a duniyar matasa su iya bambance su a cikin soyayya ba su samu irin wannan matsalolin ba. Shi yasa na ce maki riƙe matsayin shine kawai hanyar da za mu bi mu iya ganewa. Misali yanzu idan da gaske kana da matsayi, mutum na da matsayi a wurinka, kaga na ɗaya akwai wanda kai kake so, kana son shi tsakani da Allah, ka san kuma kana son shi. Wannan masoyi ya san duk duniya da an ce wane ne masoyin shi, shikenan. Akwai wanda kawai naci ke gare shi.
Ba son ake yi ba, naci.
Ba san shi ake ba, amma saboda nacin shi sai a ɗan ma fara son shi. Shi ya sanya a waƙa Hausa ta al'ada zaki ji ana cewa wai alatsi da saurayin kusa da gida. Sai a ce jiya ya zo, shekaran jiya ya zo, sai su ce wai yau ma ga bakin karen ya dawo, sai ki ga sun yi zagi sun ce ke kora shi wance wance, sai su ashar ba zan yi ashar ɗin ba ni.
Kullum jiya ya zo, shekaran jiya ya zo. Eh.
So kin ga wannan kenan. Sannan akwai kuma wanda shi kawai haka nan burgewa yake yi. Akwai wanda kawai za ta ce wannan rayuwar shi na burge ni, amma ita ba san shi take yi ba.
Na'am.
Ko kuma shi kawai ya ga budurwar shi dai kawai abin da yake so in ma zai yi magana da ita kawai ta wuce ɗago mishi hannu shikenan.
Shi a kula shi kawai.
Yawwa, akwai wanda to cikin Hausawan mu da yawa akwai wanda kawai ke fahimta in ma mace na saka mishi fuska ko suna gaisa kawai san shi take. Kin ga burgewa ce wannan, ba so ba ne ba.
To akwai wannan bambancin irin fahimta, zaka ga mutum kuna hulɗa da shi yau da kullum, kai a zuciyarka maybe ba irin wannan so ko wani abu ba ne, amma to ya za a yi a kawo irin fahimta tsakanin mutane?
Yawwa, sosai musamman dai so fahimtar kawai ba za ka gane ba har sai ka san wani irin alamomi ne ke sa sanya tabbata a jikin mutum.
Mm.
Na ɗaya misali in kulawar ta yawa, na biyu ta riƙa ko ɗaya ya riƙa ambatan ɗaya a wajen wasu, ko kuma duk abin da wannan ke so wannan shi ma ya ji dole yana so, sannan kuma da ƙoƙarin samun kusanci da juna a koda yaushe.
Mm.
Wannan alamomi ne na za ka gane cewa eh wannan da gaske so na yake yi. To kin ga kana bin diddigi da bayanan sirri na shi kenan. Amma haka nan dan kawai wani ya zo yayi, kin ga ba za a gane cewa soyayya ba ne ba. So mu kuma ba mu saba irin wannan mu'amalar ba. Amma inda kaman kudancin ƙasar nan ne ko wasu wurare inda suke rayuwa ba irin tamu ba,
Yanzu al'adar mu ta shigo ciki kenan da yanayin zamantakewa.
al'adar mu ta shigo. Yawwa, dole al'ada da zamantakewa za ta shigo ciki, kuma ita ma ke da kaso mafi tsoka a cikin al'amarin gudanarwa na matasa. A sannan a batun da nake so da mai magana kan shi shine inda ake raba matsayi a cikin soyayya, shi ma a wannan zamanin wani sabon ƙalubale ne. Kin ga misali kai a matsayin da zaka iya gane ana son ka sosai a wannan zamanin, tunda dole mun gane cewa kamar ɗabi'a ce dole sai samari da 'yan mata sun yi hulɗa da yawa tsakaninsu.
Fahimta na'am.
Kila a ce kana hulɗa da mutum ɗaya ko mutum biyu. Jiya wata ta kira ni tana ce min tana da saurayi guda biyu, ya za ya shiga ne wai wane ne yake santa?
Na'am. Wanne ne ya fi dacewa?
Sai ne ta mamaki, to ke da kin san ga so ga inda so yake wuri ɗaya yake tsaye, so na me kuma ka riƙa ma neman shawara? Ai kai ne kake ya kamata ka ba kanka amsa.
To ai ka san a wasu lokutan za ka yi tunanin idan wancan ya ce haka, me zan iya amfani da shi wajen fahimtar wanne ya fi dacewa.
Mm.
Shi yasa musamman matasa suke neman shawara, kuma shi yasa muka kawo ka wannan fage don ka bayyane mana.
Na'am, to a irin wannan na ɗaya, kai idan haka kana da masoyi za ka auna shi ko za ka gane shi, za ka yi mishi wani gwaji na musamman. Misali zai iya rabuwa da kowa saboda kai. Idan na ce haka, kai za ka gane cikin rayuwar shi, kila da yana da wata tsohuwar budurwa, ke za ki iya ganewa. Kila yana da wani irin ko tana da saurayi amma ta rabu da shi kwata-kwata saboda kai. Wannan cikakken masoyi ne, matsayinka ya kai inda ake tunani. Sannan za a kasance ba za a tsaya da kowa ba sai shi. Akwai wanda in dai suna son mutum, to wannan rashin tsayawa da kowa din sai wane shi ma kin ga alama ce za ka gane cewa wannan yana son ka. Sannan wani lokaci ma za a iya wulaƙanta wani saboda kai din, kin ga shi ma wani sabon alama ne. Sannan misali akwai tsayawa ga masoyi wajen ɗabi'a shi da rayuwar shi. Misali a ce kuskure yake yi, an san kuskure yake yi, amma sai a danne abin da yake yi. Shi yasa Hausa suke cewa so hana ganin laifi. Kalmar so hana ganin laifi, kin ga a nan dole ta yi tasiri a ce okay, to duk abin da wannan yayi ni zan yarda da shi kuma ra'ayina ne.
Na'am. Mm.
To da irin wannan alamomin zaka ce lalle lalle wancan shine cikakken masoyina. Sannan sai kuma ka kalli, kin ga soyayya dole na ce miki za ta riƙa tafiya da zamantakewar mu.
Na'am.
To kenan sai ka riƙa gane tunda auren shi nake so in yi, ya ma tsarin shi yake, ya irin karatun shi yake, ya family din shi yake, wato iyalan shi daidai da nawa ne ko kuma za mu iya samun matsala nan, ni ya yanayin karatu na, shekaru, duka da abubuwan dubawa ne.
Na'am. Abu ne mai yiwuwa ko kuma ba zai yiwu ba.
Yauwa, kuma daidai yake da ra'ayina ko ba ra'ayina ba. Wata ce tana son ta auri mai mata, wata ce ba ta son ta auri mai mata.
Ƙwarai da gaske.
Kin gani wani ya ce a'a, shi in dai wata ta yi makarantar gabar sakandare baya son ta, wani ya ce in ta wuce shekara kaza baya so.
Na'am.
Kin ga dole sai ka riƙa kallon menene. To ta haka za ka riƙa gane masoyinka ko da yana son ka, idan wa'ancan abubuwan sun shigo ciki, kin ga soyayya za ta iya lalacewa.
Kamar yadda ka faɗa, kar in katse ka a baya, idan mutum zai iya san mutum ma ba tare da ya san ainihin son shi ɗin yake yi ba. Amma yanzu idan ka yi la'akari da yawan irin, ko kuma in ce irin abin da ke tsakanin 'yan mata da samari na fannin soyayya, zaka ga sau da yawa baya kaiwa ga labari mai kyau, ko kuma zaka ga ma duk ana ta yi ne, ana ta yi, ana jan lokaci, ana ɓata ma juna lokaci. Kuma musamman idan ka ga wani zubin ma matasan har an kai ga yin aure, zaka ga kamun a kwana biyu an kai ga abin lamarin ya ɓaci.
Mm.
Shin ba a bin diddigin ne, tushen ne ba a bi, ko kuma akwai wani dai gurbin da har yanzu ya kamata matasa su ci?
Yawwa, matsalar da ke akwai shine guda ɗaya ce kawai, an maida soyayya ta yayi. In na ce yayi, lokacin da nake da irin wannan shekarun, lokacin da nake wannan lamurran ko abin yana da shauƙi sosai a zuciyata, za ki ga to kowa ya mai da hankali kan abin, ya ɗauke shi da mahimmanci sosai. To duk kuma abin da ka ɗauka ka kai shi can ƙarshe, can fiye da tunani, to yana ragewa ne kullum, yana ragewa, yana ragewa. Shi sanya za ki ga in aka yi aure an ce amarya ba ta laifi, to wata rana ango zai mara amarya. Haka za a tafiya. To kenan shi yasa ake so kullum ka riƙa zama da masoyinka daidai daidai, kada ka mai mugun so sosai kuma kada ka so shi ƙasa. Idan ka tsaya daidai din, wannan zai sa ka ganin laifin shi, kada ganin daidan shi.
To akwai mizanin da za a ce an auna daidai ko kuma a'a?
Eh, daga mu'amalar ku ne za ta zama daidai. Ku za ku daidaita kanku. Na ɗaya, wane kazan da kake kuskure ne, ko ni kaza ba na son shi, kaza na fi so. Idan ka san ra'ayin abokin soyayyarka, idan ka san daidaituwar halin shi da zamantakewar shi da komi nashi, wannan zai taimake ka matuƙa ƙwaran gaske ka tsaya ka fahimce shi, kuma ba za ka yi mai irin wancan son mai muni ba. Kuma ka waye sosai. In na ce ka waye sosai ana ka riƙa hulɗa idan ka a buɗe, ba idan ka a rufe ba. Yanzu misali ina mamaki yadda wasu matasa wani zai je ya sha magani wai saboda masoyin shi bai san shi ko ya kaza ya kaza. Eh, so yana da raɗaɗi cikin zuciya kuma yana kama zuciya, amma akwai abubuwa da yawa da suke ɗauke shi.
Sosai. Na'am.
Ko kuma wani a ce dan ya rabu da masoyin shi shike ne ce shi ba zai ƙara yin soyayya ba ko kuma kaza, kuma daga baya zai zo ya ƙara yin soyayya. Kin ga zuciya ce. To ana son mutum ya riƙa controlling zuciyar shi. Misali in wannan ya ɓata min rai, ga abin da zan je ya ɗan sa nishaɗi, kila zan je in buga game ko in yi wani wasa daban ko in karanta littafi ko in yi girki in mace ce, ko in je ziyarar yan uwa. Abubuwa ne za su ɗauke maka hankali, ba wai kawai.
Wani dai abu da zai ɗauke maka na'am.
To matsalar mu shine kawai mun tashi mun tunkari soyayya ne, bayan soyayya ba ma yin komai, mun ɗauke ta ita ce cin mu, ita ce shan mu. Daga majin kalaman da ake a soyayya kana gani ka san wani abu ne na ɗan rashin hankali.
Ba bai ƙwarai da gaske.
Yauwa.
To a fannin soyayya akwai abubuwa da dama da suke tasiri musamman ma a tsakanin matasan mu. Mun yi magana akan ɗaya, wato yaudara kenan. Akwai yanayin da zaka ga saurayi yana son budurwa, ita kuma ba son shi take yi ba. Shin ta yaya za a iya gane, ko kuma ta yaya ma zai iya Ɗauke kanshi daga kan wani mataki, ko kuma za a iya cewa zai iya yi ko ya yi amfani da su wajen ganin ya rabu da ita, ko kuma har ya kai ga sa mata son shi a zuciya?
To gaskiya sanya so cikin zuciya akwai wuya matuƙa, amma dai ni na fahimci akwai 'yan abubuwa wanda suke sanya a yi haka. Na ɗaya, kyauta. Idan aka ce kyauta a nan ni
To kaga idan kai maganar kyauta yanzu da an yi magana za a ce mata su Yawwa.
za a ce kuɗi ya shigo ciki. Yawa, to wannan ba laifi ba ne, amma ke ma feminism kike yi yanzu, kina da aƙidan mata, shi ya sanya kila kike cewa haka.
A'a, ba magana aƙidar mata ba ne, da mutum ya zo ka san an ce shi kyauta, yaban kyauta mai ake cewa tukwici na a kullum mai kyautata maka yana da wani mazauni a zuciyarka, amma wannan ba a bambanta shi da yarinya tana son kuɗi ne ko kuma a'a kyautata matan ake, ta yaya za a bambanta?
Tukwici, eh. To yadda ake bambanta shine kar ta roƙa. In dai ba ta roƙo ba, kai kuma kai hankalin ba da kyauta, shikenan. Amma ka kuma mu ce dole kyauta sharaɗi ne a cikin soyayya, sai dai kyautatawa ce, kamar sadaki na aure kin ga haƙƙi ne, amma lehe malamai da yawa sun ce kyautatawa ce.
Na'am. Na'am.
Don haka kyauta a soyayya muhimmin bigire ne. Sannan sai kyau. In na ce kyau, mu duka ba daga wajen Allah muke sayan kyau ba, shine yake ganin dama ya ba mu.
Na'am.
Amma abu ɗaya ne kyau, shine tsafta. Shi yasa turawa suka ce neatness is beauty. In kana tsafta to kawai kai mai kyau ne, duk munin ka in dai zaka yi tsafta kai kyau. Ai ku mata ne, kun ga yadda ake make up masu kuraje ko masu irin wannan fuska, amma zaki ga an canza su sun zama masu kyau.
Na'am.
Sannan kuma sai ƙoƙarin shiga ta kulawa. Kulawa shine babban muhimmin abu a soyayya. To magana yaudara da kika yi ɗazu, duk in kana da irin wannan abubuwan sai ka ga har yanzu baka samu abin da kake so ba. Misali, macen nan tana roƙonka kuɗi, in baka bata ba lokacin akwai damuwa, ko kuma saurayin nan in ba wani abu yake so wurinki ba, ko magana banza ko wani hali mara kyau, shi ba zai yadda ma ya zo wurinki ba. Ko in an ce ya zo gida ya gaida iyaye ba zai yadda ba, amma kawai zai ta rayuwar shi ne lokacin da ya buƙace ki ko yake son ya ganki, ko kuma za ki ga yana tare da ke ɗin amma ya cika kula wasu da yawa, ko kuma kai ka hi damuwa da shi fiye da yadda shi yake damuwa da kai, ko kuma sai ka riƙa roƙon shi lalawa na ɗan kula ni.
Fiye damuwa da kai, na'am.
Sannan to kin ga
Gaskiya wannan abu ne babba da yake buƙatan wani lokacin mu zauna mu tattauna akan wannan batu, don kuwa maganan soyayya musamman a tsakanin matasa ba abin da za a yi tattauna ba ne na wasu 'yan mintuna da kalilan.
matuƙa.
Mun gode ƙwarai da gaske da irin gudunmuwar da ka ba mu, da fatan kuma matasa na gida za su yi amfani da irin shawarwarin da ka bayar.
Gaskiya ne.
Sai kuma idan muka sake gayyatar ka, Allah ya sa za ka iya sake amsa gayyatar tamu.
Insha Allah zan sake ƙoƙari.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To na gode ni ma.
To masu kallon mu, kun ji yadda hirar ta kasance tsakanin mu a dandalin matasa na wannan mako, da fatan samari sun ji irin kiran da aka musu da su ringa kyautatawa 'yan mata, don kuwa rashin kyautatawan ne har yake kaiwa har ga roƙo a nawa tunanin kenan. Sai kuma mako na gaba idan Allah ya sake kai ku, ci gaba da kasancewa da shirin matasa a 360.
Ita waƙar Latifa waƙar fim ce. An yi ta a wani fim da ake kiran fim ɗin Soyayya da Shaƙuwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Da fatan an yi nishaɗi kuma waɗanda suke da hali irin nasu A-style sun ɗauki shawara kuma za su gyara halayensu.
Eh, hali namu, ka san halin mu yana da kyau sosai.
Yanzu kuma ina muka nufa?
To yanzu za mu koma wato dandalin nishaɗi kenan, inda muka yi hira da shahararren mawaƙi kuma mutum ne wanda ya ɗan daɗe a cikin wannan masana'anta ta mawaƙa wato Eh, a muna da masana'antar mu ta bana daban.
Wato masana'anta ma mawaƙa suna da masana'a.
To mai suna Ahmad M Sadiq.
Yayi kyau.
Jama'a, ku biyo mu ku ga yadda hirar tamu ta kasance da shi.
Najeriya ƙasar mu ta gado, Hausa Fulani Yoruba Igbo.
Najeriya ƙasar mu ta gado, Hausa Fulani Yoruba Igbo.
Jalla.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau kuma a dandalin nishaɗi muna tare da
Ahmad M. Sadiq.
To Ahmad M Sadiq, barka da warhaka.
Masha Allah.
Barkan ku kuma da sake shigowa cikin wannan shirin namu. Duk da dai yau ne muka fara zuwa.
Gaskiya ne.
Muna farin ciki da samun ka. To kuma za mu so da Allah kafin mai nisa a cikin kiran namu ka gaya mana wato wane ne Ahmad M Sadiq?
To masha Allah. Ahmad M. Sadiq an haife ni a garin Jos, a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, a yankin Naraguta Wards inda ake kira Sabon Fegi, layin Audu Kenken.
Eh? Eh.
An haife ni a shekarar 1982, 18 December. Na yi makaranta na primary da secondary a Jos Township School.
Sannan daga baya sai na fara aiki tare da yayana da yake aiki a kamfanin Total.
Eh.
To a nan na kasance har zuwa lokacin da na zama ma kaman cikakken direba na babbar mota.
Okay.
To daga bisani kuma sai na zo na shiga harkar waƙa. Amma na zo Kano a shekarar 2003.
Gatan arewa harkar noma, jihohin arewa da dama sun tsaya da gaske ga noma. Mun samu ci gaba alama a Najeriya, ƙasar mu ta gado, Hausa Fulani, Yoruba, Igbo. Kano, Kaduna, Bauchi, Gombe har Jigawa, Benue, Plateau, Kogi har Adamawa, Kwara, Neja, Zamfara, Kebbi, Sokotawa, Abuja.
Malam Ahmad, menene ya jawo ra'ayinka, wato me ya sa ka ji cewa kana son kai waƙa har ka fara waƙa?
Na'am. A ita waƙa na kasance tun ina yaro ƙarami ina da ra'ayinta.
Eh. Mm.
So kasancewar hakan na sha gwada kaina ni kaɗai. Kaman idan na je ɗibo ruwa a rijiya, sai na bari kowa ya tafi, sai na leƙa rijiyar na gwada rera waƙa in magana ta ta bouncing back na jiya za ta yi daɗi. Tun lokacin ina ban wuce irin shekara 7 zuwa 8 ba kenan. To ya kasance ra'ayina tun ina ɗan ƙarami. To haka na taso.
To yanzu a cikin irin waƙoƙin da kake yi, yanzu kai wani irin waƙa kake yi, wasu irin waƙoƙi ne waɗanda kake yi wanda kake gani cewa mutane suka fi so?
Na'am.
Wani waƙa ne?
Mutane sun fi son waƙoƙina irin na soyayya wanda akasari yawancinsu sun fi fita ne a cikin fina-finai na Hausa.
Wato ka fi yin waƙar soyayya kenan.
Na'am.
Ba ka yin irin na siyasa?
Ba wacce ba na yi.
Ok.
Eh, amma na soyayyar da su aka fi sani na.
To yayi kyau. To yanzu kai Malam Ahmad, menene burinka a nan gaba a rayuwa?
Na'am. Na'am. Burina shine a dukkan wanda ya kasance yana da irin ra'ayi nawa, to daga kan danginsa, iyayensa, 'yan uwansa ya kamata su tallafa masa saboda ya cimma burinsa.
Eh. Mm.
Dan idan mutum ya taso yana da ra'ayin abu, to zai kasance ra'ayin nan shine fa ba lallai a iya canja mai ba. In an canja mai ma abin yana cikin ransa zai iya nuna a fili ra'ayinsa ya canju. So amma kuma shi a cikin zuciyarsa yana riƙe da ra'ayinsa, yana so a rayuwarsa kafin ya gama rayuwarsa ta duniya ya cimma burinsa.
Ni ne wata ke kuma ce zara, waza ya canza wata suna. Wankan gida sai da babban sabulu, yarda da ni ba zan miki ƙarya ba.
Kai ne wata ni kuma ce zara, wa za ya canza wato suna. Wankan gida sai da babban sabulu, yarda da ni ba zan maka ƙarya ba.
Kafin na zo nan wurin na yi karo da wani hoto wato na album.
Na'am. Na'am.
An sa wa album ɗin Latifa.
Haka ne.
To menene ya sa, me makasudin da ya sa ka sawa wannan album ɗin wato suna Latifa?
A ita waƙar Latifa waƙar fim ce. An yi ta a wani fim da ake kiran fim ɗin Soyayya da Shaƙuwa.
Eh. Mm.
So duba da yadda waƙar ta yi shura, sai 'yan kasuwa suka ce suna buƙatar waƙoƙin za su yi album da shi kuma za su sa mai suna Latifa. To shine dalilin yi mai suna Latifa.
Okay. Okay. Wato ita wannan waƙa ta Latifa, wani saƙo wato ita waƙar ta ƙunsa?
Na'am. To ita waƙar ta kasance ne a cikin fim ɗin akwai mawaƙi.
Okay.
So don haka sai wata fan ɗin shi take buƙatar ya mata waƙar birthday.
Mm.
Kuma idan ya yi zai zo ya performing a gurin birthday ɗin. To shine waƙar dai ta birthday ce.
To, Malam Ahmad, ko za ka ɗan rera mana ita wannan waƙar ta Latifa saboda nishaɗin masu kallon mu?
Na'am. Kwanci tashi yanzu ba wuya Latifa, shekarar taki ta zago. Sai ki tashi ki zagaya duban masoya na kikin hango. Ki duba, ki waiga, ki gane.
Latifa, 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 happy birthday to you.
Cewa a rayuwa kuma a harkar nan ta waƙa akwai ƙalubale da mutane suke fuskanta.
Na'am. Haka ne.
To kai wace ƙalubale ka fuskanta a yanayin wannan rayuwar taka ta waƙa da kuma mu'amala ta da mutane?
Haka ne. To, a ƙalubalen da na fara fuskanta da fari shine zan iya ce maka farkon zuwa na Kano. Lokacin da na zo ban san kowa ba. Na kasance ina zaman kankin kaina kuma ba karɓuwa ne ba. Ban koyi kiɗa ba lokacin ballantane shi ya riƙe ni. So na samu matsaloli wannan lokacin. Daga baya har aka taɓa korata a wata studio banda inda zan je. Daga baya na samu inda na raɓe. To banda wannan ban samu wani ƙalubale ba. Sai kuma wani ƙalubale da muke iya fuskanta tare da maƙotan zamanmu. Gaba ɗayan mu, ba wai iya mu mawaƙa ba. Da mu mawaƙa ko kuma film industry da maƙotan zamanmu. Na'am.
To a cikin wannan bayanin naka na ji kana magana kamar ka ce koyon kiɗa.
Na'am.
Wato shi Ahmad yana yin kiɗa ma kenan.
Eh, duk waƙoƙina ni nake kiɗan su.
To wannan magana babba ce.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, duk waƙoƙina ni nake.
To Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara basira.
Amin dan hasken Annabi. Amin.
To daga ƙarshe, ka san bayan ƙalubale na ita wannan na shi wannan wato harka, ita wannan harka ta waƙa, wani irin nasara zan ce wasu irin nasarori zan iya ce za ka iya gaya mana wanda ka samu a cikin ita wannan harka ta waƙa?
Na'am. Haka ne. Na'am. Gaskiya sai dai godiyar Allah. Saboda tun daga lokacin da na kasance na fara ƙoƙarin yi, mutane suna karɓa. Na fara samun nasarar farko da na fara samu ita ce mutane duk idan na yi za su yaba. Abu na biyu kuma ba abin da na nema na rasa a rayuwata a kuma harkar waƙa. A in kama daga kan abubuwan jin daɗin rayuwa da kuma gurin sana'ata ta kaina. Da na duk a dalilin waƙar na samu, ba da shi na shigo ba, a wani ɓangare na same shi ba. A dalilin waƙa na samu komai da nake da shi a rayuwata yanzu. Kuma alhamdulillahi ƙaruwa komai yake daɗa yi. Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Zagayowar ran haihuwar ta godiya ga Ubangiji. Happy birthday to you Latifa, sannu mai babban aji. Zo mu taka, zo mu juya, mi rawa. Taka.
Malam Ahmad, menene abin da za ka iya cewa 'yan uwanka mawaƙa wanda suke tasowa da masu kiɗa?
Na'am. Eh, abin da zan iya ce musu shine, mutum baya iya kai kansa matsayin da Allah bai kai shi ba. Yana da kyau matsayi matashi ya dage a iyakan abin da ya iya, kada ya kwaikwayi wani. Ya tsaya iya nashi. In ya tsaya iya nashi mutane sun fi son su ga ka zo da abu daban. To za ka ga wani ya taso yana matashin mawaƙi ko makaɗi, burin shi ya ce zai kwaikwayi na wane.
Eh.
Kuma idan yayi wani, yayi na wane yana ƙara wa wani suna ne. Ya kamata yayi na kanshi saboda idan yayi na kanshi shi ma zai fito a shi ne shi ba a wani ba. Na'am.
Godiya muke Malam Ahmad.
Na gode sosai. Masha Allah.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin dan hasken Annabi.
Yauwa, mun gode. To masu kallon mu, kun ji yadda hirar tamu ta kasance tare da Malam Ahmad M Sadiq. To ku biyo mu a cikin shirin namu na Matasa 360.
Tun da dama ni ina son jirgi. To shine a makarantar aka yi wani abu na science fair. Shine ni kuma kowa aka ce mai haɗa abin da yake so. Shine ni kuma na ce zan yi jirgi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawa, da fatan an yi nishaɗi lafiya.
Kin san shi fa wannan mawaƙin ya daɗe yana waƙa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma waƙoƙinsa suna da ma'ana sosai saboda Ai sai ma da aka gama ma na sa ya samun waƙan.
Shi yasa na ga ka cashe ka taka. To yayi, yayi kyau. Da masu kallon mu, da kuma daga wannan fannin za mu ɗora da kundin rayuwar matasa, inda muka kawo muku a matasa waɗanda suka yi fice a fannoni daban-daban masu basira da hazaƙa, sai kaga yaron nan abin da ya yi.
Eh to gaskiya, to masu kallon mu, sai ku biyo mu mu ga yadda abin ya kasance saboda ni ma ina so in ga yaya.
To Masu kallon, babu shakka Allah ya albarkaci ƙasar mu Najeriya da mutane daban-daban masu fasaha da basira na kira da kuma ma gano abubuwan da za su amfani jama'a ga baki ɗaya. A yau mun yi dacen samun ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane inda za mu ji ta bakin shi ta yanda fara da kuma matsayin da yake ciki a halin yanzu. To za mu so mu ji sunanka.
Sunana Mahmud Usman Baba.
To Mahmud, shekarunka nawa?
Shekara ta 11.
11. Kuma wani makaranta kake zuwa?
Ina zuwa makarantar Prime College.
Prime College, ajinka nawa?
Ina JS2.
To Mahmud, gashi mun ganka da jirgi a hannu, dai zan ce ko model ɗin jirgi a hannu. Shin me ya baka sha'awa ko kuma ta ina ka samu ma idea ɗin yin jirgi?
A tun da dama ni ina son jirgi. To shine a makarantar aka yi wani abu na science fair. Shine ni kuma kowa aka ce mai haɗa abin da yake so. Wanda dai zai ba wa mutane sha'awa na science. Shine ni kuma na ce zan yi jirgi. Har ana cewa ma ba zan iya ba, gashi na har na yi na gama.
To da aka ce ba za ka iya ba, ya aka yi ka ji kuma za ka iya kuma har ka fara yi?
Ba abin da na ji don wayansu sun ce mun ba zan iya ba. Na zo ina ta yin abuna a hankula, ina ƙonewa, ina yankewa, amma haka na ci gaba, na ci gaba.
Ni ne baban Mahmud Usman Baba, wanda Allah cikin hukuncinsa ya bashi basira ya ƙera jirgi. A yanzu dai jirgin yana motsi, yana tafiya, amma dai tashi ya ci da yan Allah da kuma muna fata Allah zai ƙara bashi basira ya yi jirgin da zai tashi kamar yadda yake fata ya ɗauki mutane. Eh to, kamar yadda ya faɗa, a makarantarsu farko an tsara wani program ana kiransa Science Fair. To a ciki aka ba yara dama irin abubuwan da yake ba su sha'awa su yi, shi kuma abin da yake ba shi sha'awa shine ya ƙera jirgi.
To ta yaya ka fara, da me da me ka haɗo, kuma ta yaya ka gane cewa idan na yi amfani da haka zai bani haka?
Eh, daman tun ina yaro ina da wannan abun nan. Wannan ni ina da harkar wannan fashe-fashen kayan wasa.
Wato kana ɓarna kenan.
Eh, na kayan wannan. To na saba da yin wannan da kayan batira. Amma wannan jirgin da roba na haɗa shi.
Roba kenan, wani irin roba?
Roban mai.
Kaman galan kenan na mai?
A'a, kamar irin cooking oil, kamar Kings, sai kuma in zo in yanka shi yayi shape ya koma, sai kuma in zo in samu ƙarfe in sa shi a wuta, in nannarka shi ya jona. Kuma
Da a nan kake ƙonewa ɗin kenan.
Eh, a nan nake ƙonewa, kuma yanka roba shine nake yankewa.
To gashi nan na ga me wannan?
Wannan shine solar panel ɗin.
To ya aka yi ka samu idea ɗin solar zai maka amfani a nan?
Wannan ranar da muka je gidan cousin ɗina, sunansa Amir. Shine da muka je, shine na gan shi da solar, shine na ce mai me yake yi da wannan, shine ya ce za ka iya samu a jirgin ka in kana so. Shine Eh, ya ce zai iya wannan, shine na ce to ba na ɗaya, daman guda biyu ne Shine ya bani guda ɗaya.
Wato shi ya baka? yake da shi, sai ya baka guda ɗaya. To gaba ɗaya harkan jirgin nan da ka fara amfani, da ka fara haɗawa, ba ka taɓa ganin an yi ne ko kuma ka taɓa kallon inda wani ya jera har ya kai kamar haka?
Ban taɓa gani ba.
Kawai a ganin tunda kana son jirgi har ka haɗa har ya zo haka?
Eh.
To wannan kuma menene wannan?
Wannan ita ce taya. Ita tayar daga wani motar wasa ce ta yara wanda suke zaman nan. Shine na je na sa aka kai wajen walda, ya yayyanka min abubuwan, na zo kawai aka bar min da roban nan yanda yake haka. Na zo wannan kuma ƙarfe na samu bakinsa sai na sa shi a cikin wuta da ya zafi kawai sai na ɗauka wannan ƙarfen na jona shi a cikin ƙarfen.
Kuma ya baka abin da kake so.
Shine ya bushe.
To gashi nan dai a yanzu dai zan ce na za a iya cewa wannan jirgi ne. Kuma me jirgin yana tashi ne ko kuma yaya?
Yana tafiya.
Yana tafiya. To ai kuma mun san jirgi da tashi. Me kake ganin ya kamata kai ko kuma wani shiri ka ko kuma tanadi ka yi don ganin ka bunƙasa jirgin ka har ya fara tashi?
Eh, yanzu dai ban san ya jirgi zai yi hanya tashi ba, amma dai zan je in yi research in ga ya han jirgin nan zai tashi.
To wa yake taimaka maka da irin waɗannan abubuwan da cewa idan na haɗa wannan, wannan zai tashi, ko kuma kawai yi kake, ko kuma akwai wanda da yake ɗan saka akan hanya?
A'a, kawai yi dai nake. Ni da kaina.
Kawai yi kai. Kuma baka ganin waɗanda suka bunƙasa sun yi bincike kuma sun haɗa kai da wasu?
Ban san wannan ba.
To shi kenan, ya kamata a ce an haɗa ka da wasu da suka yi fice a wannan fannin don su sanar da kai yanda ake yi kenan. To a gaba ɗaya me kake, mene wani buri kake da shi akan jirgin ka?
Ina da burin ya tashi kuma bayan wannan in yi wani babba wanda mutane za a iya shiga.
To me ta wani amfani kake ganin zai iya yi wa al'umma gaba?
Zai iya wa al'umma aiki saboda yanzu yanda ba a yin jirgi a iya manufacturing ɗin jirgi a Najeriya. Zan ƙara buɗewa kaina har Najeriya ta ma ta zo tana fara haɗa jirgayenta.
Ta amfana da shi gaba ɗaya. To Muhammad, me ya kamata, me kake so ka ce ka gaya ma saura irin sa'o'inka da kuma ma dai matasa gabaki ɗaya wanda zai iya amfanan su?
Ina so dai in faɗa musu dai su ma ko su dage kuma su daina jin wai dan an ce musu a'a, wai ba za ka taɓa ba, ba za ka taɓa yi ba. Ka sa ranka za ka iya.
Duk abin da ka sa rai za ka iya cimma kenan.
Eh, eh, eh.
Kuma a matsayinmu na iyaye, duk yayin da mutum in dai abu ne na gari yaronka ko wani zai yi, akwai nauyi a kanka cewa ka tallafa masa, ka encouraging ɗinsa ga gaba cewa ya ci gaba. Saboda duk harkar ci gaba da muke moriyarsa yanzu, kwamfuta ce, jirgin sama ne ma, wutar lantarki ne, wasu ne da suka fara. Wani ya yi ya kasa, wani ya yi amma ya nace ya ci gaba har gashi yanzu muna cin amfaninsa. Saboda haka ya zama jazaman, ya zama wani wajibi akan iyaye. Duk yayin da ɗansu ko ɗan wani ma yake ƙoƙarin ya yi wani abu na fasaha na ƙere-ƙere, to a yi ƙoƙari a bashi ƙarfin gwiwa, a yi encouraging ɗinsa domin Allah ne kaɗai ya san abin da zai iya yi kuma duniya gaba ɗaya ma ta ci amfaninsa.
Sai kuma waɗanda suke baka ƙwarin gwiwa wajen ganin duk da dai kai mutum ne wanda dama tun asali ba wai idan aka ce ba za ka iya ba za ka ga kai ma ka ji cewa ba za ka iya ba, amma akwai wanda suke baka ƙwarin gwiwa suke taimaka maka wajen ganin ka ce kaza kuma ka yi kaza, su waye suke taimaka maka?
A iyayena suna faɗa mun, suna ce mun a za ka iya, za ka iya. Kuma wani sa'in ma mamanmu za ta iya faɗa mun ya nan bai ba ka ɗan gyara shi haka. Kuma babana ya faɗa mun wannan gashi nan haka ba za ka iya sa wannan ba, ba za ka iya canja wannan ba.
Wato kowa dai ana haɗa ilimi dai a ga kai ma ka ci gaba kenan.
Eh, eh.
To yayi kyau. To masu kallon mu, kun ji daga bakin masani ko kuma in ce mai fasaha na ƙirƙiran abubuwa, duk da dai ƙarancin shekarun shi ya fara, kuma insha Allahu Allah ya bashi kuma yadda zai yi don ci gaba don taimakon al'umma gabaki ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da shirin matasa a 360.
Na fi zaɓen kuɗi akan soyayya.
Ni dai na zaɓi soyayya akan kuɗi.
Abin da ya sa na fi son soyayya, sannan kuma na faɗi abin da ya sa ma bana son shi kanshi kuɗi.
Na zaɓi soyayya akan kuɗi saboda wasu abubuwa guda ɗaya zuwa biyu. Kuɗi a koda yaushe za su iya ƙarewa, ita ko soyayya guda ɗaya ce. Misali, akwai mutanen da za su iya son ka saboda dalilin wannan kuɗin naka. A duk lokacin da dukiyarka ko kuɗinka suka rabu da kai, to su ma za su iya zamewa fa su bi kuɗin nan. Ita ko soyayya guda ɗaya ce, in har ka samu mai son ka tsakani da Allah, to ko da wane irin hali ka shiga, ni a tunanina, in har yana son ka saboda Allah, ba zai taɓa juya ma baya ba.
Kai! Wannan tambayar ta ɗan bani dariya. Gaskiya dai a wannan lokacin da ake wannan situation ɗin na recession na ƙasa, ina ga zan zaɓi kuɗi. Domin da kuɗi shine za ka samu soyayya. Domin ka ce za ka zaɓi soyayya, a yanzu haka ma in ka zaɓi soyayyar, ita kanta soyayyar wahalhalu ne a cikinta. Na farko, the way za ka dinga siyan recharge card kana kiran ita masoyiyar taka, shi ma kaga harka ce ta kuɗi. Musamman za ta buƙaci kuɗin fita picnic haka ko wani ɗan gurin shaƙatawa haka ko wani mai, shi ma dai harka ce ta kuɗi. Dan haka ina ga idan ka samu kuɗin, ka shirya wa kuɗin, idan ka samu soyayya za ta zo komai da sauƙi. Ba wai na ce soyayya ita ma ba ta da amfani ba, ita ma tana da amfani, amma kuɗin zai fi ma'ana.
Gaskiya abin da ya sa na ce soyayya, na fi zaɓen kuɗi akan soyayya. Saboda yau aka ce baka da kuɗi, za ka ga matan da yawa ma ba sa son ka. Amma da zarar ka samu kuɗi, za ka samu masoya mata iri-iri wanda da ba ma sa kula ka. Amma saboda ka yi kuɗi, za ka ga wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, sai ma wacce ka zaɓa ƙarshe.
Ni dai na zaɓi soyayya akan kuɗi. Saboda ita soyayya ita ce kusan gaba ɗaya zamantakewa ta rayuwa. Idan babu soyayya, kamar rayuwarka za ta kasance kana da kuɗin amma kuma baka da kwanciyar hankali da kuma wani jin daɗi na rayuwa. Eh to, ina da dalilai da yawa ma. Kamar a misali yanzu idan a ce kana da kuɗi kuma ya zance wanda kake so baya son ka, to babu yanda za a yi ka ji daɗin zamantakewarka da kuma duk kuɗin wannan abun ba zai taɓa saka kwanciyar hankali da wani jin daɗin rayuwarka ba. Amma idan a ce kana da wanda yake son ka, ko da baka da kuɗi, zai kasance yana ƙaunar ka kuma kai ma kana ƙaunar shi. Duk wani abu da za ka yi ba zai taɓa irin damuwa ko wani abu baka da shi ba ko irin something like that dai.
Gaskiya yanzu a to ai soyayya ta danganta da wacce, ko wace irin soyayya. Akwai dai inda kuɗi dai gaskiya bai amfani a soyayya, kuma akwai inda kuɗi yake amfani da soyayya. Kamar dai soyayyar saurayi da budurwa dai haka, gaskiya yanzu dai kuɗi da yake aiki. In ba ka da kuɗi gaskiya ba za ma su yarda da kai ba gaskiya al'amari. Kuma akwai inda soyayya dai haka ta mu'amala, inda akwai inda ma dai kuɗin ba zai tasiri ba, dole dai sai dai ƙaunar dai shine. Amma dai gaskiya dai yanzu dai kuɗin da ya fi soyayya shine.
To na zaɓi soyayya sama da kuɗi a bisa wasu 'yan dalilai nawa da kuma wasu abubuwa waɗanda suke bayan waɗannan abubuwan ƙwaya biyu. Da farko dai zan faɗi abin da ya sa na fi son soyayya, sannan kuma zan faɗi abin da ya sa ma bana son shi kanshi kuɗi. Shi so wani abu ne wanda idan har aka ce yana gudana tsakanin mutane biyu ko sama da haka, to za a samu abin da ya fi ma kuɗi, arziki ma za a iya samu a gare shi. So shi so ba na ɗan lokaci kaɗan ba ne, na dindindin ne, baya ƙarewa. Amma kuma shi kuɗi, duk yanda aka ce lokacin da ka ga baka da kuɗin nan, to kuɗi ba suna ƙarewa. Tunda ma yanzu ne muke ma yanzu kuɗi ma gari an ce babu su. Haka kuma wanda ba soyayya ana mutane ma su har yanzu ana cike da ma'amala. So kuma haka shi kuɗi yana ruɗe mutum ya yi abun ma da bai kamata ya yi ba. Amma kuma in kana so za a gaya ma gaskiya kuma za ka ɗauka kuma za ka amfana da mutane da yawa, za ka ji daɗi. In ka ana soyayya da mutum to kuɗi ba matsala ba ne. So shine gaba da komai, shine abin da zan iya faɗa muku a kai.
A dalilin da ya sa na zaɓi kuɗi akan soyayya, saboda duk abin da za a ce za ka so shi ma ko a so ka ko a yi ma wani abu saboda soyayyar, sai da dalilin wannan kuɗin naka. Shi sa na zaɓi kuɗi akan soyayya. Duk abin da za ka ga an so ka, sai kana da kuɗi, sai kana da wani abin hannu. Ko menene a rayuwa in za ka yi sai ka ga sai kana da kuɗi za a ƙaunace ka. Ban ce wai akwai wanda ba sa soyayya tsakani da Allah ba, ba wai don abin hannunka ba. Akwai amma ba da yawa ba. Amma duk abin da za ka ga an so ka, sai dalilin wannan kuɗin naka da ɗan abin hannun naka da kake shi sannan za a so ka.
Eh, a gaskiya zan bi soyayya. Sabida wasu matan in kana soyayya da su, ta hanyar su za ka iya samun kuɗi. Kuma za su iya zama silan samun arzikinka. Kuma in ka ce za ka bi ta kuɗi, wani sa'in za ta iya kai ka ga maybe za ta iya kai ka ga abin da baka taɓa expecting ba. Zai iya yiwuwa ka bi kuɗin kuma maybe akwai wacce take son ka, ka bi kuɗin kuma ka zo ka rasa ta. Ka gan ka yi biyu babu kenan. Amma wasu sai su ce in ka samu kuɗi mata za su zo. Amma a gaskiya ni zan bi soyayya.
A to alhamdulillahi, in aka yi maganar soyayya dai soyayya ita ce gaba da komai. Ni kan dai na fi gamsuwa da soyayya fiye da kuɗin. Dalili na kuwa da soyayya ne komai yake samuwa. In mutum yana son ka zai iya ma abin da baka tsammata ba ma wanne ya wuce ma kuɗin. Amma dan kana da kuɗi mutane ba sa ƙaunar ka, wannan kuma zai zama da bambanci. Amma in har Allah ya sa mutane suna ƙaunar ka, kana cikin mutane suke ƙaunar ka, to za su buɗe ma hanyar samu ko da a wajen aiki ne, duk wani abu da za a samu alheri a sa ka a wajen a sakamakon soyayya, wanda kuma kuɗi ba zai sa a yi ma wannan abun ba.
To soyayya kuma tsakanin budurwa da saurayi, ala haƙiƙa matan nan sai addu'a. Domin kuma magana ta gaskiya, idan baka da kuɗi mata ba son ka suke yi ba. Amma duk da aka baka rasa na Allah wanda suke son ka saboda Allah, ba wai dan abu da ka mallaka ba.
Da farko dai zan yi amfani da wannan damar in fara jinjina wannan gidan TV na Arewa 24. Gaskiya wannan program din ya burge ni, dan na zo wucewa na ga ya kamata ni ma in tofa abin da zan ce. Domin duk inda aka yi wannan magana abu ne wanda ya shafi matasa, kuma ni ma na san matashi ne. To don haka Arewa 24 congrats, jinjina gare ku. Gaskiya ni a taƙaice dai kuɗi na zaɓa. Saboda idan kai la'akari da kuɗi a rayuwa, kuɗi su ne maganin komai, musamman ma a wannan situation ɗin da muke. Kuɗi su ne game da so, game tunani na ma idan kana da kuɗi ai ka samu soyayya. Ba wani wanda zai ƙi ka a rayuwa, babu wata matsala wadda zaka fuskanta, kuma komai zaka fi ƙarfinsa. Maimakon komai ya fi ƙarfinka, to komai zaka fi ƙarfin shi.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fatan dai abin da kuka kalla ya nishadantar da ku, ya ilmantar kuma ya faɗakar.
Na'am, da fatan kuma dukkanin shawarwarin da aka bayar za a yi amfani da shi wajen tabbatar da an gina kai da kuma ma al'umma gabaki ɗaya.
To, a nan kuma muke nannaɗe tabarman namu na shirin.
Na'am, a madadin kuma dukkanmu da muka gabatar.
Muke cewa mu huta lafiya. Masu kallon mu, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Barka ku da safe. Yau a shirin matasa ne. Kuma shine muka zo muka da shirin mai mai. And if you can see, we have a ba ɗauka kake ba ko? A na CNN, na CNN. A san sun CNN da masu sun saba da irin aikin ko cikin gurin bomb ko da abin haka. Suna present, suna juya. And today we are in Syria. What is happening?
Allah wallahi. And action.